A wannan bidiyon zan nuna mana yadda ake shiga copy trade har a samu alkhairai masu tarin yawa. Mutane da dama suna jin labarin copy trade, amma ba san takamaimai menene shi ba. Duk da yake a baya na yi bidiyo akan ya ake shiga tsarin copy trade da kuma me shi copy trade din, musamman na kasuwar Bitget. To, a wannan bidiyon zan nuna muku ya ake following din traders, kuma ya ake shiga trade har a samu alkhairi. Ku biyo ni. Da farko, idan ka shiga cikin Bitget ɗinka, kana shiga ka duba ga nan gurin inda aka rubuta copy trade, sai ka taɓa gurin. Kana shiga zaka ga a nan gurin a sama an sa futures trading, nan gefe kuma an sa spot. So kasancewar mu mafi yawancin musulmai ne, ba ma yin spot trade, ba ma yin futures trading, spot kawai muke yi. So zaka taɓa wajen spot ɗin domin ka mai da shi ya koma spot maimakon futures. So a nan gurin zaka ga traders nan da yawa. Abin da zaka duba suna da yawa. Na farko, abu na farko da zaka duba shine wannan inda aka sani wannan an sa minus 0.1. Haka na nuna cewa shi tun da yake trading, shi a karan kansa bai taɓa cin riba ba, asara yake yi. Shi sa an sa wannan minus 0.12, haka nuna cewa asara yake yi, shi sa aka sami shi minus 0.1. So kamar wannan shi kuma tun da yake trading, shi a karan kansa ya taɓa cin ribar? Dukkan kata ribar da ya ci shine yake samun plus 21% na kuɗin da ya zuba gaba ɗaya. Zuwa yanzu ya samu riba na kuɗi dukiyar da ya zuba plus 21%. To, wa'annan abubuwan su ne zaka duba. Kamar wannan iya da plus 27 na kuɗin da ya zuba, wannan iya da 0.5. To, zaka duba wane ne yake da higher percentage na profit. Wannan na ƙasan kuma za ga ribar ta ce ribar da ya samu. Misali, a ƙasan nan gurin, kamar wannan da yake da plus 27, to za ka ga ya ci ribar dala 109, wannan ya ci ribar dala 12, wannan ya ci ribar 167. So in ka kula, ya sa kuɗi da yawa, shi sai samu riba da yawa. So zaka duba wannan. Bayan duk ka duba, sai ka duba, sai ka taɓa wajen copy ɗin nan. Idan kuma ni kake so kai following, abin da kawai zaka yi shine ka ci gaba da scrolling down zuwa ƙasa, zaka zo ka da ni. Ko kuma abu mai sauƙi, kawai ka zo nan wajen search ɗin nan, kai searching suna na Sunusi. Kana yin searching zaka nemo ni. In ka taɓa wajen search ɗin nan, zai nemo maka ni kamar da muke gani. Ga ni nan da hotona da sunana. Ina da mutane 189 da suke following ɗina a yanzu. Na yi trading ƙwaya biyu, na samu dala 90 a matsayin riba, wanda daidai take da 22.9% na kuɗin da na zuba. Gaba ɗaya kuɗin da na zuba ya fi dala 300 ba kenan. So wannan shine abin da zaka fara yi, ko kuma ce abin da zaka ka nemo ni. Bayan ka nemo ni, abin da zaka sai ka taɓa wajen copy ɗin nan. Ka taɓa wajen copy ɗin nan, the next abu da zaka yi, sai ka zo ka taɓa wajen follow nan gurin. So bayan ka taɓa wajen follow, amma kafin ka taɓa wajen follow ɗin, akwai nan gurin list na sunan coins ɗin nan. Wa'annan coins ɗin coins ne sun fi ƙwaya 100. A ciki zaka iya ware wasu ka ce kai sai na shiga trade ɗinsu kawai sannan zaka gani, sannan zaka following ɗina. Idan na shiga cikin wasu waɗanda ba sa cikin waɗannan list ɗin naka, to ba za ka san na shiga ba. So zai fi kyau ka bar su da suke nan gaba ɗayan su, ka bar su haka. Ni ma na bannawa. So za ka bar su gaba ɗayan da suke. Duk bayan ka gama duba waɗannan list ɗin, abu na gaba da za ka yi, sai ka zo nan ka rubuta dalar da za ka shiga da ita. Misali, za ka shiga da dala 100, za ka sa $100 kenan. Bayan duk ka zo ka rubuta wannan, sai ka zo ƙarshe, sai ka danna follow. So bayan ka danna follow, ka danna got it, shikenan ka fara following ɗina. Da zarar na shiga trade za ka ganka, da zarar na shiga trade za ka ganka. Shikenan abin da za ka yi. In dai na shiga trade, za su nuna maka cewa na shiga wannan coin ɗin, kai ma za ka shiga. So wannan shine inda ake following ɗin mutum. So wannan shine hanyar da ake bi a following ɗin kowane professional trader a cikin kasuwar Bitget a copy trading. Amma akwai abubuwan su in ja hankalin ka, kai mai kallo, ka sani a ka'idar copy trading. Na farko, ba lalle sai ni Sunusi ba, zaka iya following ɗin duk trading da kake so, ba lalle sai ni ba. Abu na biyu kuma, ka sani cewa kai da kanka zaka seta kanka stop loss da kuma TP, wato take profit. Idan misali ne kana following ɗina, sai na shiga coin, wannan coin din misali mun siye shi a dala ɗaya ɗaya, ni kuma an da ne analyzing din wannan coin din zai iya ba mu dala ɗaya ɗaya riba, wato zai iya ba mu 100% profit. Zan iya seta take profit ɗina a $2. Mun siye shi dala ɗaya, zan sayar shi a dala 2, kaga mana 100% kenan. To kai kuma a matsayin ka na follower, ba lalle ba ne sai yanda na sa zaka iya sawa. Zaka iya seta take profit ɗinka ya zama 0.5. Misali, dan ni na sa a $2, kai kuma zaka iya sawa a 1.5. Ka kenan kai ka 50% na profit. Ko kuma ka iya sawa a 0, a 1.2 ko 1.1. Ba lalle yanda na sa a matsayin abin da yake so in ci riba Kai ma shi zaka sa ba, domin kowa mentality din shi daban da ni da kai. Sannan wajen stop loss, ta yi ni ina trading ma bana sa stop loss, kai kuma saboda kuɗin da ka zuba zaka iya sa stop loss. Misali, ni ban sa stop loss ba, kai kuma ka sa $100, zaka iya sa stop loss ɗinka ya zama cewa $2 ko $3. Ma'ana, idan coin ɗin nan aka yi rashin sa'a, maimakon ya sama sai kuma yazo yake baka faɗuwa, to idan ya baka faɗuwar $5, to coin ɗin automatically ya sai da kansa, ka ɗauki asarar $5, ka haƙura. So kai zaka saita wannan take profit da kuma stop loss. Sannan abu na ƙarshe kisan ja hankalin ka sani shine, duk ribar da ka samu na coin ɗin da ka shiga, shi wannan copy trader ɗin naka wanda kake following iya da 2% na ribar da ka samu. Misali, idan ka samu $100 kana following ɗina, to a dala 100n nan za a ban $2. Idan ka ci ribar $10 ka haƙura da ita, to a cikin dala 10 nan za a bani 0.2 dala. Duk abin da ka samu na riba, ni ina da 0, ina da 2% na wannan ribar taka. Idan ka ci dala 1,000, to ina da dala 20 a cikin wannan dala 1,000n taka. 2% shine dai abin da za a na bani da duk ribar da ka samu. Idan kuma faduwa ka samu, to ba abin da za a bani, domin coin din da ka shiga ni ma na shiga, domin sai na fara shiga ma sannan ka shiga. Idan na faɗi, kai ma ka faɗi. Don haka idan ka faɗi, ba iya nufin za a ɗauki wani ɓangare na asara a bawa trader ɗin ba. A'a, asarar kai kaɗai ta shafa, ba ta shafi shi trader ɗin ba. Kuma dama kafin ka fara following ɗin shi trader, ai ka karanta terms and condition na shi wannan copy trading ɗin. Da haka duk wannan iya cikin ka'idoji na copy trading ɗin. Yana da kyau idan ba karanta ba, kar ka skipping ɗin su, ka zauna ka karanta su ɗaya bayan ɗaya, ka fahimce su kafin ka fara following ɗin kowane trader ne, domin a nan ne za ka san ka'idoji na shi copy trader. So wannan shine a takaice bayani akan copy trading. Suna na Sunan Juma Ali. Idan baka fara following din wannan channel tamu ba, ina fata za ka yi following ɗinta domin kana samun update na duk wani bidiyo da za mu ɗora a nan gaba. Mun gode, a sha ruwa lafiya.